Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Juma'a 6 ga watan Satumba 2024. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Abbas Abdulrahman. Majalisar Dokokin Kano ta amince da ƙarin kasafin kuɗi na Naira biliyan 99 da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike mata domin biyan sabon mafi ƙarancin albashi da wasu ayyuka. Shugaban Majalisar Jibril Falgore ya ce kasafin zai ba wa gwamnatin jihar damar biyan ma'aikatanta sabon mafi ƙarancin albashi da kuma gudanar da ayyukan raya ƙasa. Tun a ranar 20 ga watan Agusta ne dai Gwamna Abba Kabir ya aike wa majalisar ƙarin kasafin na Naira biliyan 99. Tun bayan sanya hannu kan sabuwar dokar mafi ƙarancin albashin Naira 70,000, jihohi da dama suka fara kwamitin aiwatar da shi. Aƙalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 3,000 suka rasa muhallansu sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a garin Gashuwa da ke jihar Yobe. Ibtila'in ya faru ne makonni 2 da suka gabata a garin da ke ƙaramar hukumar Bade ta jihar. Shugaban ƙaramar hukumar Babagana Ibrahim ya ce gwamnati na ƙoƙarin samar da kayan agaji da magunguna ga mutanen da abin ya shafa. Ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki, musamman na abinci da sauransu, domin daƙile ɓarkewar annoba a sansanin da suke gudun hijira. Shugaban ƙaramar hukumar ya umarci masu zaune a gine-ginen ƙasa da su tashi domin gujewa rushewarsu. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya ba da umarnin aikawa da motocin bas cikin garin Ilorin domin taimakawa masu zirga-zirgar da suke shan wahala sakamakon tsadar kuɗin sufuri. Ƙarin farashin sufurin, wanda ya samo asali daga tashin farashin mai, ya sa hanyar da a baya ake biyan Naira 500 yanzu ta koma Naira 1,500, lamarin da ya sanya yawanci mazauna garin ba sa iya biyan kuɗin mota. Lamarin ya ƙara dagulewa lokacin da direbobin keke napep suka shiga yajin aiki domin nuna rashin amincewarsu da farashin na mai, wanda aka ce ya kai Naira 1,200 kowace lita a garin na Ilorin. Domin rage wannan wahalar, gwamnan ya samar da motocin sufuri kyauta zuwa manyan wuraren tafiye-tafiye don taimakawa mazauna garin. Gwamna Abdulrazak ya kuma yi kira da a yi haƙuri daga ɓangaren masu sufuri da al'ummar gari baki ɗaya, yayin da gwamnati ke nazari kan lamarin don nemo mafita. Gwamnatin tarayya ta fara sayar da tan 30,000 na shinkafa a farashi mai rahusa na Naira 40,000 kan kowane buhu mai nauyin kilogiram 50. Ministan Noma Sanata Abubakar Kyari ne ya ƙaddamar da wannan shirin a Abuja a jiya Alhamis. Ya jaddada cewa raba shinkafar yana gudana a faɗin ƙasar nan don magance ƙalubalen tattalin arziki da ke shafar 'yan Najeriya a halin yanzu. Kyari ya bayyana cewa wannan tallafin abincin umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne don tabbatar da cewa 'yan ƙasa ba su ji yunwa ba a wannan lokacin rikicin farashin abinci. Gwamnati ta yi tsari mai tsauri ga wanda zai sayi shinkafar don hana sayen sama da ɗaya da kuma tabbatar da kowa ya samu daidai, inda za a buƙaci masu sayen su yi rijista da lambar shaidar ɗan ƙasa NIN da lambar wayarsu, kuma kowane mutum buhu ɗaya mai nauyin kilogiram 50 zai samu. Kyari ya kuma roƙi 'yan ƙasa da su haɗa kai da hukumomin gwamnati da ke kula da wannan aikin don tabbatar da an yi shi cikin nasara. A nan kuma ofishin shugaban ƙasa ya ba 'yan Najeriya tabbacin cewa matsalar ƙarancin man fetur da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a faɗin ƙasar nan ta kusa zuwa ƙarshe. Ƙaramin ministan man fetur na Najeriya, Heineken Lokpobiri, ne ya bayyana cewa komai zai daidaita a ƙarshen makon nan. Lokpobiri, wanda ya jawabi a madadin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana damuwarsa game da halin kunci da 'yan Najeriya ke ciki sakamakon ƙarancin man na fetur. Ya bayyana cewa a jiya Alhamis sun yi wani zama da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima don gano bakin zaren waɗannan matsaloli. Ministan ya bayyana cewa akwai wadataccen man fetur ɗin da za a rarraba a faɗin ƙasar nan, kuma ana sa ran a ƙarshen makon nan fetur ɗin zai wadata a ko'ina a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa farashin mai zai iya canzawa a wasu ɓangarorin ƙasar nan, duba da cewa gwamnati ba ta da hannu akan farashin. Gwamnatin Najeriya ta amince da ƙara kashi 50 na kuɗin abincin fursunonin da ke gidajen gyaran hali a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi ga manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, kakakin hukumar gidajen gyaran hali na ƙasa Umar Abubakar ya ce an ƙara kuɗin abincin ne la'akari da yanayin tsadar abinci da ake ciki. Ya ce ƙarin zai fara aiki ne daga watan Agusta a wani yunƙuri na inganta rayuwar mazauna gidajen yarin. Ya kuma bayyana cewa mazauna gidajen yarin da dama suna karatu a jami'o'in Najeriya, inda ya ce har da mutum shida masu karatun PhD.
Da kuma mutum 1,000 masu karatun digiri na farko a lokacin da suke zaune a gidajen yarin. Gwamnatin tarayya ta yi hasashen cewa mamakon ruwan sama da za a yi kwana 5 ana yi zai janyo ambaliyar ruwa a wurare 123 na jihohi 21 a faɗin ƙasar nan. Rahoton ya bayyana jihohin Benue, Kogi, Anambra, Delta, Rivers, Imo da kuma Bayelsa a matsayin jihohin da ibtila'in zai fi ƙamari. Jaridar Punch ta rawaito cewa wani rahoto da hukumar kare muhalli ta fitar ya yi kira ga mazauna waɗannan jihohi su riƙa sanya idanu tare da lura da al'amura. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa yankuna 123 ne za su iya fuskantar ambaliyar, wadda ake hasashen zai faru tsakanin 4 ga watan Satumba zuwa 8 ga watan Satumban da muke ciki. To ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan rana. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Nasir Gambo Abubakar Fage, ni da na karanto Abbas Abdurrahman nake cewa mu huta lafiya.